الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Laraba, ranar da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, rahimahullahu ta'ala, ya wallafa da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa malamai da suka yi aiki na karantas da al'umma, suka wallafa littattafai don karantawa da fahimtar addini. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe, makarkashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru fiye da 40 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, aikin da ya yi wa musulunci Allah ya biya da gidan aljanna. Sauran masu taimakawa musulunci, jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su. Muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada. Allah ya ba mu ikon faɗar daidai. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa kuma da dacewa da sunna. To yau 6 ga watan Zulhijja 1440, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 8 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada. To makon da ya gabata mun yi alkawari cewa bisa shawarar ku cewa mu yi bayanai da suka shafi abin da muke fuskanta. Abin da muke fuskanta a gabanmu ko muke ciki shine ƙara muhimmanta waɗannan kwanaki na watan Zulhijja, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rantse da su saboda muhimmancinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal fajr wa layalin ashr. Allah ya rantse da alfijir na kowane dare. Allah ya rantse da darare 10 na watan Zulhijja. A cikin waɗannan darare guda 10 ake hada-hadar aikin hajji, ake hada-hadar yin idi a kowane duniya ta musulunci. Ranar 8 ga wata za a fita Mina, a nufi za a fita daga Makka zuwa Mina, ko daga ko'ina ma dai zuwa Mina. A kwana a Mina, washe gari a tafi Arafa 9 ga wata. Idan rana ta faɗi a bar Arfa a Fi Muzdalifa. Idan an je Muzdalifa aka yi sallar maghrib da isha, a kwanta a huta har a wayi gari a wurin. Idan an wayi gari, washe gari a tafi jifa. Washe gari nawa ga wata? 10 ga wata. A je a yi jifa na Jamratul Aqaba, jamra ɗaya. Sannan a yanka hadaya. Wanda ya biya, kamar yadda tsari ya nuna yanzu, biya ake yi a kamfani tun kafin ranar ta zo. Wanda ya biya shi kenan, ya je ya yi aski, ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, ya warware harama, warwarewa ta farko. Komai ya halatta a gare shi banda saduwa da iyali. Mun gane ko mu gane ba? Yanzu zai cire harami matuƙar ya yi aski, kuma zai yi askin ne lokacin haraminsa yana jikinsa. Ina maimaita wannan. Ya yi aski, ya cire harami, ya yi wanka, ya sa kayansa na gida, wando da hula da waye da aka hana da, zai komo ya zo ya yi. Zai iya sake wani aski in ya ga dama, ba komai. Zai yanke farce, zai sa turare. Abinda aka hana masa saduwa da iyali. A dawo Mina. To duk waɗannan abubuwa ana yin su ne a kwana nawa? Kwana 10 nan. Ina fata an gane jama'a. To waɗannan kwanaki mu da muke nan muna gida, to ba zuma ido za mu yi ba, mu ce ana can ana ɗiban lada. Kai ma kana ɗiba inda kake, sai in baka gane ba. Ayyukan alkhairi da za a yi a wannan kwanaki, ladansu ninninkawa yake yi, saboda Allah ya zaɓi waɗannan kwanakin. Sadaka, azumi, kyauta, nafiloli, karatun Alƙur'ani, tasbihi, takbiri, tahlili, tahmidi da sauransu, istighfari. Allah ya ba mu ikon yi. Wanda ya samu dama yayi da dare, da daren kuma kashin ƙarshe, in an raba dare kashi uku, kashin ƙarshe, in an raba dare kashi uku, a nan ne Allah subhanahu wata'ala yake sakowa duniya ko sama ta farko a nan, sakowa da ta dace da shi. Ba ruwanka da yadda ya sako, kuma kar ka yadda ma ka tambaya. Ya tambayi mai nema a bashi. Tab. Iko sai Allah. Duk abin da ka nema da yardar Allah za ka samu. Ko ajiye maka abin sai ka je can lahira, ko a tunkuɗe maka wani bala'i da wannan abin da ka yi, ko kuma a baka abin ƙarara. Da yake sauran guda biyun gaibi ne, sai abin da aka baka kake iya ganewa, shi ma ba kowanne ba. To mafi yawa abin da muka fi so, ko ɗan adam ya fi so, shine ya roƙi abu ya ga ya zo, ce yawwa an karɓa. Wancan ɗin ma da baka gani ba an karɓa. Allah taimake mu. To jama'a, mu da muke gida akwai abubuwa da yawa bayan wannan da na ambata, azumi, bayan wannan azumin Arafa, ranar Arafa, bayan wannan lahiya. Don wanda ya tafi aikin hajji shi hadaya yake yi, ko ta wajiba ga wanda ya yi tamattu'i ko wanda ya yi kirani, banda mai ifradi, ko ta wajibi kenan, ko kuma ta sunnanci Ce kawai shi yana so ya ciyar da mutanen harami, ya ce a soke raƙuma kaza, gwargwadon buƙata, gwargwadon wadata. Mu kuwa da muke gida, lahiya za mu yi, lahiya za mu yi. Yaya lahiya take? Shi ne a samu rago mai lafiya, shi ya fi. Rago mai lafiya shi ya fi. Namiji ya fi mace na kowane nau'i da aka ambata, ɓangaren rago, ɓangaren awaki, ɓangaren saniya, ɓangaren raƙuma, dukkansu maza sun fi mata. A wurin jerantuwarsu, rago mai ƙaho, mai baƙin baki, mai baƙin ido, mai baƙaƙen ƙafofi, ya'kulu fi sawad wa yanzur fi sawad wa yamshi fi sawad. In an samu kenan, zai yi wahala ko ya yi tsada. In waɗanda suka san hakan sun yi yawa, sai kowa ya ce irinsa yake so, to ba dole ba. Idan ba rago ba, to a ragon ma wanda ba dandaƙaƙƙe ba, ba biɗiyayye ba, shi ya fi. In ba samu ba, ko dandaƙaƙƙe ko fiɗiyayye. Idan an rasa, to taure, afwan, tinkiya. Idan an rasa tinkiya mai sifofin da shari'a ta yadda da su, idan an rasa tinkiya, to taure, ba dandaƙaƙƙe ba, ba fiɗiyayye ba. Idan an rasa fiɗiyayye ko dandaƙaƙƙe, in an rasa akuya wacce ta cika sharuɗa, in an rasa akuya, Allah da iko yake, to saniya, bijimi kenan. In an rasa akuya, to bijimi. Bijimi ba dandaƙaƙƙe ba, ba fiɗiyayye ba. In an rasa, to saniya wacce ta cika sharuɗa. Idan an rasa saniya da cika sharuɗa, to amale, ba dandaƙaƙƙe ba, ba fiɗiyayye ba. Idan an rasa, to taguwa wacce ta cika sharuɗa. Jama'a, yanda muka faɗa ɗin nan haka darajarsu take a lahiya. Idan ka yanka rago, misali mu ce na 30,000, wanda ya cika sharuɗa, ladanka ya fi na wanda ya soke raƙumi. Shari'a yadda aka ce a yi haka za a yi, ba yanda ka ga dama ba. Kaga ai raƙumin ya fi tsada, ya fi nama, amma a lahiya shi ne a ƙarshe. Amma a hadaya, akuya ma ta fi shi, ba ma rago ba, akuya ma ta fi raƙumi, akuya ma mace. Sa'an nan a hadaya raƙumi ne farko, a gangaro taguwa, a gangaro bijimi, a gangaro saniya, a gangaro tumaki, a gangaro awaki. Haka yake shi kuma a hadaya. Saboda a lahiya daɗin nama da tauna shi cikin sauƙi da jin daɗi shi aka fi buƙata. Amma a hadaya ɗakin Allah ya yi baƙi da yawa daga wurare daban-daban. Fa'iza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul ba'is wa at'imul qani'a wal mu'tar, qani'a wal mu'tar. Idan aka soke raƙumi ya faɗi, dama za a soke raƙumi na tsaye, An ɗage masa ƙafa ɗaya, an ɗaure, sai a soki nahar, wannan malolon wuya, malolon wuya. Idan ya faɗi to a feɗe, a yanyanka. Fakulu minha, kai mai hadaya za ka iya ci in dai ba laifi kai aka ɗora maka wannan ba. Wa at'imul, sai da aka ambaci mai wadatar zuci kafin a ambaci mai roƙon, duk da mai roƙon ya fi buƙata, ko ba haka ba ne? In dai aka bi tsari na gaskiya, wanda ya ba yi da shi shine mai roƙo ai ko? To ba fara da shi ba, don a nuna maka ba a san roƙon. Da Allah subhanahu wata'ala ya zo maganar lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Lil fuqara, jari da majruri muta'alliqun bi mahzufin, ba a farawa da harfu jari haka kawai sai an shafe wani abu. Bismillahir rahmanir rahim, ba a farawa da bismillahir rahmanir rahim al-irabi, sai dai ka ce abda'u bismillahir rahmanir rahim. Haka lil fuqara jari da majruri, ay tasaddaqu aw akrimu lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah. Ku girmama waɗanda aka tsare su, aikin su kawai aikin Allah. A ce ahlus suffa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Wata riwaya ta ce guda nawa ne ma? Guda 300 suna nan, ba su da aiki sai karantarwa, sai zuwa jihadi, sai fatawa, sai aikin Allah. Ku girmama su, ku lura da al'amarinsu. An ce a wancan lokacin har fararen riguna ne da su. An tsare su, la yastati'una darban fil ard, ba su da iko su je su yi fatauci akan ƙasa. Ad-darbu as-safaru litijara, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Dama an kasa abin, wasu su je fatauci su samu riba ta halal, su zo su ciyar da masu irin wannan aiki, su kuma yuqatiluna fi sabilillah, su kuma aikinsu jagorancin yaƙi. La yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu aghniya'a. Wanda ya jahilci halinsu, ya jahilci yanayinsu, yana tsammanin mawadata ne. Minat ta'affuf, saboda kamewa. Ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da kamanninsu da tufafinsu. Shine aka ce fararen riguna suke sa a wancan lokaci. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane da naci. Ya zo ya sake dawowa, in an yi ya sake dawowa, ko kunya babu. Wani in ka ga mutum ya cika naci fa ba da gaske ba ne. Wanda yake da larura dama dole ta sa yake yi, kuma za ka gane bambancin su ma da wanda yake yi da gangan. Allah kare mu. Saboda haka idan aka yanka lahiya, a ci, a yi sadaka, a yi kyauta, kuma ba sai an cinye duka ba, za a iya ajiyewa wani sashen. Shi yasa aka ce rabo na mustahabbi a lahiya shine a kasa uku. Ita lahiya sunna ce, rabo na mustahabbi kuma ka ci ɗaya, ka sadakar da ɗaya, ka kyautar da ɗaya. Da mutum zai yi lahiya ya sadakar duka, da mutum zai yi lahiya ya kyautar duka, da mutum zai yi lahiya ya ɗauka ya kai gida duka. To To fa ba mai ɓata lahiyar ya ce ba ta yi ba, sai dai a ce kai suwa ne zumbulu, amma ba dama ka ɓata lahiyar ka ce ba ta yi ba. Mun gane jama'a? Don Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ci, ku baiwa mabuka mai gamsuwa, mai wadatar zuci, da kuma mai tambaya, mai roƙa. Da farko sahabbai na da talauci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon musulunci. Ana so duk wanda ya yanka lahiya to ya ci maza maza ya kyautar, ya sadakar, kar ya daɗe. Saboda me? Saboda fukara'u da masakinu suke da yawa a cikin sahabbai, kowa ya shaida an yi lahiya. In aka ce a ajiye, to za ka tarar da a wannan lokaci da yawa sai su ajiye, ga kuma wani bai ci ko tsoka ɗaya ba a lahiyar bana. Amma da musulunci ya fara ƙarfi, wadata ta samu sahabbai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dama na hana ne don saboda buƙatar marasa shi. To amma yanzu kulu wa tasaddaqu wa dakhiru, ku ci, ku yi sadaka, ku ɓoye ma inda ba zai lalace ba. Shi yasa tashriq ma'anansa ayyamu tashriq, a kwanakin yanyane, kwanakin yanyane, a yanyana nama a shanya shi a rana. Shuruq shine fitowar rana, tashriq, a sa shi akan rana ya bushe, a yi qadid. Ka san alqadid? Ka ce masa kilishi a yau, ka ce masa kilishi. Kilishi kwana nawa yake lalacewa in an samu gwani? Zai daɗe ko? Shine alqadid ko jirgi, duk ɗaya. To jama'a, ita lahiya sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ayoyi da yawa sun yi bayani. Saboda wadatar da Allah ya baka kai bawan Allah, Allah ya baka wadatar da za ka iya sayan dabba da aka sana ka yi sadaka da ita, to ka gode wa Allah. Domin daga cikin abin da ake son bawan Allah ya yi in Allah ya ba shi ni'ima, ya gode wa ni'imar da Allah ya masa. Godiya tana cikin baki da zuci da gaɓoɓi. Za ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah. Za ka yi aiki da yake nuna godiyar Allah, shine ka je ka sayo rago ka yanka ka yi sadaka. Wannan yana nuna mana ko da a ce ba lahiya ba ne, Allah in yi maka wata baiwa, ya biya maka wata bukatarka, za ka iya sayan dabba ka yanka ka raba wa jama'a, makwabta, fukara'u da masakinu. Me yasa kai wani ya ce godewa Allah nake ya min wata baiwa? Jama'a mun gane wannan? Ya halatta. Mun gane jama'a? To sannan ita wannan lahiya, Allah subhanahu wata'ala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Qul, kace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati, tabbar sallata, wa nusuki, da yankana. Kaga yanka na lahiya da yanka na aqiqa na suna, da sau da na lahiya da na suna da na hadaya da sauran dukkan yanka da aka yi umarni da yi, To don Allah ake yi. Shi yasa idan aka zo yankan ba a ambatan sunan kowa a wurin yanka sai Allah. Duk wanda aka ambaci sunansa a wurin yanka, ko ina, ko mai girmansa, ko mai darajarsa, to wannan yanka ya ɓaci, ba za a ci ba. Kuma komai girman malamin da ya ambaci sunan wancan nan. Mun gane ko mu gane ba? Saboda haka sunan Allah ake ambata. Wa nusuki wa mahayaya wa mamati, rayuwa da mutuwa, lillahi rabbil alamin, ga Allah suke, ubangijin talikai. Ma'anar wannan, tun lokacin da ka Allah ya baka rai, ka zama mukallafi wanda Allah ya ɗora wa shari'a, baligi mai hankali, to tun daga lokaci an buɗe maka fayil a gaban Allah wanda za a sa dukkan alkhairin da kai, in ka yi akasinsa ma za a sa. Mun san ɗan makaranta ko ma'aikaci in an ɗauke shi aiki akwai fayil da za a rubuta, an buɗe masa fayil, duk alheri a rubuta don neman promotion, akasin haka ma a rubuta don demotion zai iya faruwa. To ana nufin tun daga wannan lokaci da aka fara har zuwa ƙarshe, wa mamati da mutuwata, zan gudanar da su yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a gudanar da su. Alkawari ne. Ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah. A cikin bautar Allah ba za ka faɗi sunan kowa ba. Ma'anar wannan, ba za ka ce ya Allah na yi niyya in bauta maka, zan yi sallah tare da wane, na ambace ka tare da wane. Ka ɓata na Allah. Allah baya son kishiya. Kai ma ɗan adam ba ka so, bare mahalicin ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa inna a'tainaka al-kautsar, mu ne muka yi maka baiwa da baka tafkin alkausara. An maka baiwa, fasalli li rabbika. Tunda an maka baiwa ka gode, ka yi sallah don girmama Ubangijinka. Fasalli li rabbika wanhar, ka soke raƙumi. Kaga sallah bautar Allah, shi yasa in ana so in Allah ya baka wani abu kai masa ibada don godiya. Ana sujudu shukri, ka faɗi ka gode wa Allah saboda ya maka wata baiwa yanzu yanzu aka faɗa maka, ko kuma yanzu yanzu aka ce musiba kaza da ta tunkaro ka ta wargaje, sai ka faɗi ka gode wa Allah. Sujada ɗaya ake yi, ba biyu ba, kamar sujudu tilawa.
Alwala fa akan
Ba alwala, ba komai, ba magana alwala. Allah ya saka da alkhairi. Duk ta an cire maka wannan sujadar. A zaune kake, a tsaye kake, a kwance kake, ka sa goshinka a ƙasa. Wanda yin hakan ba wanda ya cancanci ka yi wa in ba Allah ba, kuma shi ya baka wannan ni'imar. Inna shani aka huwa al-abtar. Babu tabbas mai kyamarka shine mai yankakken baya. Suna ce ‘ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun rasu, ɗansa Ibrahim ya rasu. Suka ce innahu abtar, ba shi da mai gado. Ka san abtari? A littafin muka ce abtari, to idan mujalladi uku ne babu ɗaya ko ba biyu, shine abtar. Haka malaman littafi suke faɗa, istilahin su kenan. Wanda ya mutu ba shi da mai gadonsa shine abtar. Suka ɗauki wannan suna suka danganta annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ɗansa Ibrahim ya rasu. Kuma dama in kuka duba annabawa suna roƙon haihuwa ne don su samu ɗan da zai taimake su wurin wa'azi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya ce rabbi habli minas salihin, da ya roƙi wannan sai Allah ya ce mai fa basharnahu bi gulamin halim.
Sai muka yi musu albishir da yaro mai haƙuri. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da wannan yaro ya kai yayi aiki tare da shi na wa'azi, na da'awa, ya kai wannan matsayin, balaga ma'ahu sa'aya. Kaga kenan babbar manufar ya taimake shi wurin wa'azi. Qala inni ara fil manami anni azbuhuka fanzur ma za tara. Kai ce kai ɗana, na gani a cikin mafarki cewa ina yanka ka, ka duba ka gani ya za a yi. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Yace ya baba, aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu min as-sabirin. In Allah ya so za ka same ni cikin masu haƙuri. Ɗa ya ci jarrabawa, baban ma ya ci jarrabawa. Idan wani uban ne sai ce kai mafarki ƙaryarka. An ce akwai mafarkin buzu. Buzu ya yi mafarki, sai ce a fassara masa, ya je gun malami wai ya ce a fassara masa mafarki. Sai ce shi ne dai kawai iya barci sai ya ga ya hau can tozon raƙumi can ɗorinsa. Ya ce wai ai tozon wuta kenan. Ce sai na silmiyo. Sai aka ce subhanallahi. Sai ce sai na makalkale. Sai ce wai ai wannan ai makalkale shine bala'i mafi girma. To wai an ce wai buzu ne aka yi masa wannan. To idan wani aka ce ya gani a mafarki iyayen kaɗansa, sai ce kai mafarki a sake wani, wannan bai yi ba. Kaga uban ya ci jarabawa ko? To ɗan ma da aka ce za a yanka shi bai kama hanya ya ruga ya gudu ya bar garin ba, shi ma ya ci jarabawa. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, yayin da suka miƙu su biyu da uban da ɗan za su je su aiwatar da umarnin Allah. Fanadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi muka ce Ibrahim, an qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki, abin da aka umarce ka a mafarkin nan ka yadda ka ci jarrabawa. Inna hadha inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa masu kyautatawa waɗanda in mun ce su yi komai wuya suna yi. Yanzu a ce ka yanka ɗanka abu ne mai sauƙi? Babanka ya ce a yanka ka, a faɗa maka a ce ana neman shawararka abu ne mai sauƙi? Wa fadainahu inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wannan fa jarrabawa ce fa mai girma a fili. Wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka daga gidan aljanna mai girma. Shikenan. To yanzu sunnancin lahiya ba yanka ɗa ba ne. A ina muka gano haka? Koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yanka raguna guda biyu, ya ce wannan nawa, wannan na al'ummata duk wanda bai samu daman yin lahiya ba. Saboda haka ashe ba dole ba ne. Kana neman lada baka samu daman yin lahiya ba, Annabi ya yi mana sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu, har tashin kiyama, har tashin kiyama, har tashin kiyama alaji. Saboda haka in ka samu dama ka yi. Mecece to damar yin lahiya? Me kaulin malamai? Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce wanda yake sunna ce mu'akkada a kansa yayi lahiya shine wanda la yahtaju ila thamaniha fi amihi. La yahtaju ila thamaniha fi amihi. A shekara guda baya buƙatar wannan kuɗin. A shekara guda baya buƙatar wannan kuɗin. Sunna ne ya yi lahiya. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce shi ne wanda bai buƙatar wannan kuɗin wurin abincinsa da na iyalansa da wanda ya wajaba a kai ya ciyar a cikin ayyamu tashriq. Inda ran sallah da washe gari da washe gari baka buƙatar wannan kuɗin, to sunna ne mai ƙarfi akan ka kai lahiya. Kuna ji jama'a? Imamu Abu Hanifa ya ce ita kuma shi a kuma ganinsa wanda ya zama sunna mai ƙarfi gare shi ya yi lahiya shi ne wanda yake da dirhami 200, nisabu zakat. Mun gane ko mu gane ba? Dirhami 200 ba shine nisabin zakka ba? 200 dirhamin wa huwa nisabu zakat.
Kimanin naira miliyan da
Eh.
Ko 700 da wani abu.
A dubu ɗari, a 70,000, a 700,000 ne da wani abu, bai kai miliyan ba. Wancan diya kake faɗa. Kuna ji jama'a? To wannan shine bayani. Amma Ahmad ibn Hanbali fa shi kan dama ya sha bamban da jumhur. Ya ce dama can wajiba ce shi a ganin sama, ba sunna ba ce. Saboda haka tun farko ma suka raba hanya. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Nisabin zaka nawa ne? Ya fi miliyan? To ya fi miliyan ko? To suka ce ya fi miliyan jama'a. To in kana da wannan, to suna ce mai ƙarfi a gare kai lahiya. Jama'a, mun gane? To sai raba naman lahiya a fuƙara'u. A yanzu a fifita fuƙara'u fiye da aghniya'u, don la'alla makwabtanka gabas da yamma da kudu da arewa za ka samu wanda ba su yi lahiya ba. To a maimakon ka tsallake su ka je ka baiwa mawadata ka ce kyauta ce ai, eh, ana kyauta, amma ka fifita waɗanda ba su da shi, waɗanda suke kusa da kai. Kuma ba maganan nama ba, waɗanda Allah ya hore musu za su iya sayan raguna su raba. To wannan al'amari yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kana zama wanda ka bashi ragon lahiya a lokacin da ba shi da shi, in ya dinga yi maka addu'a dare da rana, safiya da maraice. Iyalai a ce wane ne ya aiko min da ragon nan, ya ce mu yanka. Malam, yara da iyayensu idan suka dinga addu'a, tun ba ma in aka yi dambun nama ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Amma kai, ana cin amana. Wallahi wani zai sai raguna manya-manya ya ce a raba, wani mugu wallahi je canja su da ƙananan raguna. Ni na gani wani rago da aka taɓa bai wani yadda kasan kuliya, fi sabilillah. Aka ce wani, a faɗi mutum mai daraja, a ce shi ne ya aiko da wannan rago. Kai daga ganin ragon bai yi kama da wanda ya aiko ba, bai yi kama da wanda za a biyawa ba. Mutane azzalumai malam. Kai ba za ka iya yi ba, wani ya yi ya kuma kar ka manta wanda za a aika na da wuya a ce ba ba shi nasa ba, zai yi wahala. Amma ya ci nasa ya ci na wani. Wallahi a ji tsoron Allah. Allah kiyaye mu. Malamai sun karhanta baiwa wanda ba musulmi ba daga naman lahiya. Sun karhanta. Amma idan abinci aka yi fa da naman lahiyan ana ci, a iya su ma sa iya ɗiba su ci, kowa da wanda ba musulmi ba, da kowa da kowa za a iya ciyar da shi da abincin da aka yi da naman lahiya. Amma abin da ake magana a raba nama a ɗauka a bashi shine malamai suka karhanta, don munasaba ce da ta shafi addinin musulunci kawai, sannan kuma munasaba ce da su ma suna da wani abu mai kama da wannan, sai ka kai musu naman lahiya su kawo maka happy Christmas. To in kai haka kun yi bikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafirai suka ce mu bauta wa Allah gaskiya shekara ɗaya, kai kuma mu tare mu bauta wa Allah ka shekara ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, har zuwa ƙarshe, lakum dinukum waliyadi.
Akramakallah, a bauta gunki shekara ɗaya, bauta Allah gaskiya shekara.
Eh, haka suka faɗa. O, na juya ne? To, Allahn gaskiya shekara ɗaya, gunki ma shekara ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya hana shi wannan. Saboda haka a baganar addini ba buki, amma sauran mu'amaloli na rayuwa da kyauta da saya da sayarwa da kaza duk an yadda ka yi da kowa, matuƙar ba za ka saba wa shari'a ba. Jama'a mun gane wannan? To jama'a, waye yake yanka lahiya kuma ya ake so? Ana son lahiya kamar sauran yanka gaba ɗaya kowane iri, ana so a fuskantar da dabba zuwa ga alƙibla, in ba a yi ba ta yi. Ko ina aka fuskantar, in dai aka cika sharuɗan yanka ya yi. Amma an fi so a kalli gabas yadda ake yin nan dai. A wasa wuka da kyau daga cikin ladubban yanka, kar ka wasa wukar kuma abin yankan yana ganin ka ko yana jinka. Ku duba tausayi da musulunci. Kar ka yanka rago ɗaya ɗayan yana gani. Ka duba, ba zai iya hana ka ba, amma shari'a ta ce kar ka yanka iya gani. Baka da tausayi in kai haka.
Wato suna iya ganewa.
A su gane mana, shari'a ta hana ka, ai ya nuna su gane. Sannan kar ka yanka dabba ba ta gama mutuwa ba ka kama fiɗa, to wannan ma zai hana ka ka fede shi ne. Amma ka duba, ana so sai ya gama sanyi kakaf ka kama fiɗa. Wannan tsabar sauri, kar a riga shi can, daga yanka kawai ya kama fiɗa, ba daidai ba ne. Sannan yanka ana so a yanke makoshi da jijiyoyin nan wadda jaini guda biyu. An fi so mai lahiya ya yanka da kansa in ya iya kyautata yankan. Na taɓa baku labari, wani ya yanka tinkiya ta tayi ta tsaya. Wallahi wallahi wala. Sai ya zo, ta tayi ta tsaya. Sai ya zo, wai in zo in ƙarasa yanka masa tinkiyarsa. Ni ne fa, wallahi wallahi. Sai na ce, a ka je ka nemo wanda ya yanka da farko. Wallahi haka na faɗa masa. Shekarun da yawa ba a haifi suwane da suwane ba. To jama'a, idan aka yanka dabba ba a gama yankan ba ta tashi ta tsaya, to mai hukunci? Gashi kamar haka. Idan raunin da aka yi mata zai iya warkewa bisa yadda aka saba, to a iya kwantar da ita a sake yanka ta yayi, don wannan ciwon a iya masa magani zai iya warkewa. Amma idan abin da aka yi mata ba a taɓa ganin irin wannan ta rayu ba, ba zai iya warkewa ba, to ko an sake yankawa mushe ce, don ka yanka mushe ne. Allah sa kun gane wannan. Wannan shi yake rubuce a littattafan fiqihun musulunci. Sannan Ka ce bismillahi, kar ka ce rahmanir rahim. Ba rahmanir rahim, ba rahama, ba jin kai a yanka. Bismillah, Allahu akbar, rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana. Bismillahi, Allahu akbar, rabbana taqabbal minna. Kowa ya riƙe gun tambayarsa. Kuna ji? Idan an gama ta yi sanyi, a kama fiɗa. In an feɗe, in an ga dama take a rabar da naman a wannan rana, a wannan lokacin. Yayi sosai ma, Alhaji. Ai watakila ko ya fi ma za a ce. Dalili, wanda yake fakiri, shi miyar yau ɗin ma bai san inda zai samu nama ba, kuma yau ne sallar. To ka ba shi yau sai ya fi farin ciki fiye da ka ce sai gobe. Mun gane jama'a? Amma kuma bar shi ɗin yadda ake a ce sai gobe ba laifi ba ne. A san wannan kuma ba laifi ba ne. A rarraba, in so samu, wanda ya tafi idi ya yi riƙon baki, al'imsaku sunansa, ba saumu ba. Karka ce ana azumi rabin rana. Al'imsaku, kamin baki, ba za a ci abinci ba sai an dawo daga idi. An fi so ya ci daga lahiyar da ya yanka in zai iya jira, sai ya ci komai. Jama'a, mun gane ko mu gane ba?
Karmakallah, in zai layya ko ba zai yi ba?
A in yana da layya dai. A mai lahiya ake magana ya jira daga lahiyarsa.
Amma wanda bai da.
A in ka dawo ka ci dibino ko wani abu, abin da ka ga dama.
Amma shi ma zai kamun baki?
A zai kamun baki sosai. Wanda bai lahiya ba ma zai iya wannan kamun baki ko rukon baki, amma babu cewa ya dawo sai ya ci daga lahiyar wa zai ci. Tunda a wuce kawai ake, ai ba azumi ba ne, ba azumi ba ne. Mun gane jama'a? To mu dawo kwadaitarwa wurin lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi: man kana lahu si'atan wa lam yudahhi fala yaqrubanna masjidana. Wanda ya samu wadata, rawahu Abu Dawud, wanda ya samu damar yin lahiya, ya samu wadata da zai lahiya, ya ƙi lahiya, to kar ya zo mana idinmu mu musulmi masu godiyar Allah. Mu da muka gode wa Allah dan ya yi mana baiwa, wani ya samu baiwar ya ƙi lahiya, to kar ya zo mana idinmu. Kaga wannan me ake nufi? Ana nufin cewa ya yi laifi ko? Saboda haka ni'ima ce wacce ake so ka gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma dangane da ni'imar Ubangijinka da yayi maka, ka yi magana, ka faɗa, ka gode masa. Allah ya yi mun baiwa kaza. Yawanci ba mu cika faɗan alheri ba sai problem. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Idan mun samu riba mai yawa a kasuwa, shiru. Idan mun samu faɗuwa, wayyo Allah. Haka ne jama'a? Idza massahu, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu illa almusallin. Masu sallah karɓaɓɓiya wacce ta cika sharuɗan su ne ba haka ba. In an samu promotion, shiru. Idan an zo an yi wata ko an yi ritaya, an ƙi biyan benefit da wuri, wayyo Allah, zagi, ƙorafi. Haka ma wata in ya ƙare, aka ƙara kwana 5, ce yau wata mu kwanansa 40. Ce kwana wata mai kwana 40. To bawan Allah, lokacin da ka samu alherin ma mu ji mana, ko sai ka rasa?
Yawa, in an samu ciniki nan ma, ya kasuwa? Ya ce kai, shi bai iya irin ta Hausawa ba. Ya ce ba ciniki, shi ba zai munafurci ba. Ya ciniki? Ya ce babu. Ai ka san ana ce alhamdulillah ko? To alhamdulillah ala kulli halin ana faɗa haka, amma wani ya ce shi ba zai yi wannan ba, shi gaskiya zai faɗa. To akwai mashru'iyya na wannan lahiya, shi muka yi daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda aka yi da shi da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi lahiya da rago guda biyu, ya ce ɗaya nasa, ɗaya na al'ummarsa wanda bai samu daman yin lahiya ba. To jama'a, yau nawa ga wata? Gobe Alhamis nawa ga wata? Jibi Laraba, jibi Juma'a ko? Yawa, Asabar. To 9 ga wata shine ranar Arfa, kuma wannan rana ce ake son yin azumi. Sannan kuma ga hadisai da suka zo da suke nuna cewa ba a azumi ranar Asabar. Ya za mu yi da wannan? Da azumin da ba a yi na nafila, banda na farilla, banda na ramukon farilla, banda na nazar, banda na kafara. Amma azumin nafila ba a yi Asabar. Ina aka samu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama, an samu wannan hadisi ne, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, Imamu Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi daga Abdullahi ibn Busrin an ukhtihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: la tasumu yawm as-sabti, la tasumu yawm as-sabti illa fi ma aftarada Allahu alaikum, illa fi ma aftarada Allahu alaikum. Kar ku yi azumi ranar Asabar sai dai abin da Allah ya farlanta muku. Shine abin da muka ambata. Amma Asabar da azumin nafila kar ku yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muƙaddara ingancin wannan hadisin, Ibn al-Qudama a Mughni ya ce: qala ashabuna yukrahu ifradu yawmi sabt bisawmi. Ana karhanta kaɗaita ranar Asabar da azumi. Ce kai kawai ran Asabar za ka yi azumi. Ba na yin azumi na nafila ba, ka ce kai ba za ka yi ba sai ranar Asabar. Amma menene hikima tukunna aka hana azumi ran Asabar ɗin? Ranar Asabar rana ce da Yahudawa suke girmamawa, don kar ka yi kama da su, don su suna yin azumin ranar Asabar, kar ka yi ku zama ɗaya. Ibn Qudama a Mughni ya ce, qala ashabuna, sahabbanmu sun ce yukrahu ifradu yawmi sabti bisawm wal makruhu ifraduhu, wal makruhu ifraduhu. Inda zai zama makaruhin a ɗauki Asabar a ce ita za a ta yi wa azumi kamar yadda Yahudawa suke yin azumi ranar Asabar. Fa in sama ma'ahu ghairahu lam yukrah. Idan da za ka yi azumi ya zama biyu, ko kafin Asabar ka yi Juma'a ka yi Asabar, ko ka yi Asabar ka yi Lahadi, to ba makaruhi ba ne. Saboda hadisin Abi Huraira da Juwairiya ya ce, wa in wafa, shi ne ya faɗi wannan magana, fa in wafaqa sauman Li insanin lam yukrah. Intaha. Magana Ibnu Qudama ta kare. Yace idan kuwa ya dace da ranar da ka saba yin azumi, muƙaddara azumin Dawud da kake alaihi salatu wassalam. Me azumin Dawud? Yau azumi, gobe shan ruwa, haka ne ko? To in ka ci gaba da yin haka, wata rana sai kai azumi ran Asabar. Ko za ka yi ta yi ba Asabar a ciki? To in irin wannan ne da ka saba, babu makaruhin ma. Wa inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yufṭiru yawma, kama thabata fi sahihaini, kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wa fi hadha la budda an yuwafiqa as-sabt munfaridan fi ba'd sawmihi. Dole a ce sai ya samu Asabar wata ran da azumin sa. Fa yukhadhu minhu annahu idza wafaqa sawmu as-sabt adatan lahu, idan azumin Asabar ya dace da al'adarsa ta yin azumi, ka yaumi Arafa, ka yaumi Arafa. Dama azumin Arfa yana nan a sunna, sai ya dace ran Asabar, au Ashura ko Ashura, fala ba'asa bi sawmihi walau kana munfaridan. Babu laifi da azuminsa ko da shi kaɗai aka yi. Babu ran Juma'a, babu a yi Asabar a yi Lahadi shi kaɗai. Kamar yadda wannan Asabar ta zo ko za ta zo, to babu karhanci ka yi shi shi kadai ranar Asabar, ranar Arfa. Wa qad zakara al-Hafiz fi al-Fath Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari sharhu Sahih al-Bukhari innahu yustathna min an-nahy an sawmi yawm al-jum'a. An toge dan akwai masu karanta azumi ranar Juma'a ma, to an toge. Mallahu adatun bi sawmi yawmin muayyan, kana da wata rana muayyana da kake yin azumi ka Arafa, sai ta zo Juma'a. Ina fata an gane. Fa wafaqar Juma'a, sai ya dace ran Juma'a ne, to babu karhanci ka yi wannan azumin ranar Juma'a, duk da cewa akwai masu karhanta azumi ranar Juma'a. Fa mithluhu yawmu sabt. To haka ma azumin ranar Asabar ma da ka saba yi, sai ya zo wato a Arfa za ka yi shi. قال الشيخ ابن العثيمين رحمه الله تعالى، ابن عثيمين يتي: ليعلم، mutum ya sani, anna siyama yawmi sabti lahu ahwal. Azumin ran Asabar yana da halaye daban-daban. Na ɗaya, an yakuna fi fardin, ya zama azumin da ya zo maka ran Asabar na farilla ne, ka Ramadan, kamar Ramadan, ada'an wa qada'a, da na ada'i da na qada'i duk zaka yi su Asabar ba koyi. Wa ka siyamil kafara wa bazali hadyi at-tamattu'i, da kuma badli da badli hadiyi tamattu'i, da musayan hadayar tamattu'i. Wanda ya tamattu'i zai yanka hadaya, to idan ba shi da damar yanka hadaya, ya musanya shi da azumi. Irin wannan ma in ya zo Asabar babu komai. Wa nahwi fa hadha la ba'sa bihi ma lam yakhussuhu bidhalika muta'ammidan ala anna lahu maziya. Matukar bai keɓe Asabar din musamman cewa tana da wata daraja ta musamman ba, bai yi wannan ba. Ɗaya kenan. Yace na biyu, an yusadafa ayyamin mashru'a, Asabar da dace da wata rana ta shari'a da aka ce mai azumi. Kuna ji? Ka ayyamil bid, Wa yawmi Arafa, wa yawmi Arafa, wa yawmi Ashura, wa sittati ayyamin min Shawwal, da azumi shida a Shawwal, liman sama Ramadan, wanda ya azumin Ramadan, wa tis'a Zulhijja, da azumi tara na Zulhijja, fala ba'asa, ba laifi, li'annahu lam yasumhu li'annahu yawmu sabt, bai yi azumin ba a matsayin cewa don Asabar ne yayi, bal li'annahu min al-ayyami allati tushra'u sawmuha, yayi ne don ranakun da dama an shar'anta yin azumi a cikinsu. To, ina ga kwanan muka tsaya. Mun samu hujja mai ƙarfi. Kuma dalilin wannan shine mun ji wasu suna cewa Asabar ta zo ko Arfa ta zo ranar Asabar, saboda haka ba a azumi ranar Asabar, saboda haka kar kowa ya yi azumin Arfan nan da yake zuwa. Muka ce a'a, mu tambayi manyan malamai ma, tunda ba mu rayu da su ba, to mu ɗauko littattafansu mana mu karanta mu ji me suka ce. To wannan kaɗan kenan daga ciki. Da na ji wannan magana hankalina ya tashi. Na duba littattafai da dama wanda Allah ya hore min don in ga me manya suka ce, ko za mu samu ƙarin bayani. Bayanin dai shine wanda muka yi. In ma hadisin da ya ce kar a yi azumin ranar Asabar, wasu ma sun ce mai rauni ne, ko da ingantaccen ne, to ga manufarsa.
Ko malam, duk abin da za mu tambaya ka ba mu amsa.
To Allah saka da alkhairi ne. To muna fata wannan dan bayani da ya shafi Idi, da kuma kun san mun yi bayanin cewa idan gari ya waye dama mutum ba zai ci komai ba, zai yi wanka, wanka na sunnancin Idi, ya sa tufafi sabo, an fi son fari inda hali, ya shafa mai mai kanshi, ya fesa turare, ya kama hanya zuwa Idi. Idan ya je, malamai sun ce ba a nafila, duk da cewa Shehu Khalil a Muktasar ɗin, ba Jawahir Iklil ba, nassin Muktasar ya ce a iya yin nafila, ku je ku duba. Amma malamai muhaqqiqun suka ce ba a yin nafila a zuwa Idi, don ita ma sallar nafila ce. Sai dai idan a masallaci za ku yi idin saboda larurar ruwa ko tsananin zafi ko wani abu mai kama da haka, kaman tsoro. To in ka shiga masallaci ka zo sallar Idi, to za ka yi raka'a biyu a matsayin tahiyyatul masjidi. Kuma sallar Idi a wajen gari ake yi, inda ba rufi a wurin, shine musalla, inda ba rufi, ko an yi katanga amma ban da rufi. Muna ji? Makaruhi ne a yi sallar Idi a ginannen masallaci in ba Haramaini Sharifaini ba, in ba Makka da Madina ba. A Makka da Madina masallatan nan guda biyu sun sha bamban da kowane masallaci a duniya. Na ukunsu shine na Kudus. Salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al masjid al haram. Sallah a masallaci na wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta fi alheri ko ta fi falala fiye da sallah 1000 a garinku, sai dai masallacin Ka'aba, fa innahu bi mi'ati alfin, shi kuma 100,000 ne. Shi kuma masallacin Qudus, shi kuma sallah 500 ne, ladanta 500 ne, rabin na Madina. Jama'a mun gane?
To in a can ne kake, to sallah a can da nafila da farilla, don ya ce salatun na kira, sallar farilla, sallar nafila, sallar roƙon ruwa, sallar janaza, wacce kullum sai an yi. Duk sallolin nan, tunda salatun na kira ne, kowace sallah ka yi wannan ladan za a ninninka maka. Saboda haka shine suke yin sallar idin su a masallaci. Amma muna in ba larura ba, ba za mu yi sallar idi a cikin masallaci rufaffe ba. Ina fata an gane. In aka gama sallah kuma ana so a dawo ta hanyar da ba ta nan aka tafi ba, inda damar yin hakan. Hikima a nan ita ce musulunci yana son a ga ƙarfinsa ta waccan unguwar, masu tafiya, yawan musulmai masu ƙarfi ga ado. In za a dawo kuma a dawo ta can, mutanen can masu ga ƙarfin musulunci da ado, kwarjini. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Saboda haka idan an dawo kuma mun yi nasiha akan abin da ya shafi mugun aski da yara suke wai murnar sallah, sai yara su yi aski irin na shaidanu, irin na kafiran Yahudawa, wai duk murnar sallah ne. Wasu kuma 'yan mata gyale. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, ya ayyuhan nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya kai wannan annabi, ka faɗa wa matanka sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa 'ya'yanka, ka faɗa wa matanka, ka faɗa wa matan muminai. Kaga da wani ya ce da an tsaya akan nasa kawai sai ce ai banda mu, wani sa'il mumini na fa, kai ba mumini ba ne. An ce faɗa matan muminai ma, yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da jilbabinsu. Me jilbab? Katuwar riga mai faɗi mai yalwa har ƙasa. Wallahi akwai riwaya da ta ce mace ta ja zani ko riga a ƙasa shibran, inda zai ja ƙasa ya kai taƙi, tsabar mubalaga wurin kaiwa sutura, kuma babu komai. Yudahhiruhu ma ba'dahu, mun karanta da ku a Muwatta. Shine jilbab. Sannan su sanya wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, su buga su dora khumur, jam'u khimar, shine lifaya da ake ɗaurawa a ka ta lulluɓe juyub. Me juyub? Wuyan riga. Ana ce jaibu wuyan riga, ana ce jaibu aljihu. Da Hausawa da Fulani da suka rasa sunan aljihu sai suka ce mai aljihu, aljibu. Su kuma suka ce jiba. Duk sun rasa sunan ne. Kuna ji ko? To wuyan riga ɗin nan a lulluɓe shi, don idan ka sa misali a ce ta ɗaura ɗan kwali, ta sa dogon riga, to nan zai zauna a buɗe. To manufar rufe nan ya haɗu da rigar. Wannan shi zai sa wato zalika adana an yi urafna fala yi uzayin. Wannan shi zai sa a ya kusata da ba za a cutar da su ba. Mana wannan zai kusanta su da rashin cutarwa. Wanda duk ya gama ta a lulluɓe yana da wahalar gaske ya ce zai kula ta da wani abu. Kaga yadda ake so in ka haɗu da matarka fa kar ka gane ta. Yadda ake so kenan.
Sai dai in ka ta idan wata tafiyar ta zaka gane, amma ana so ka haɗu da matarka ba ka gane ta ba. Duk da cewa illa ma zahara minha, wasu malamai sun ce fuska da tafuka, to wataƙila ka iya gane ta ta fuska ɗin ko murya, amma a lulluɓe. Shi yasa mafi yawan inda ake ɓarna da fasadi mai yawa, yawanci inda mata suke tafiya da skirts iya cinya a matse, wani gumin shara-shara don tsabar iskanci. Tsirara dai yanzu a talabijin, a waya. To, Alhaji, a'a. Shi ne aka ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. A faɗa muminai su riƙa rintsewa daga sashe, min tab'idiyya, sashen kallon ka ka rintse shi. Me in ka ga abu mai kyau ka buɗe ka gani, sashe in ka ga mummuna ka rintse. Su ma matan aka ce wa kullil mu'minati, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Su ma kaman mata kaman maza. To jama'a, a kiyaye don Allah, kar bikin sallah ana murna a madadin godiyar Allah a yi saɓon Allah. Wasu kuma ganganci da mota da mashin. Wani uban ya bai wa ɗansa mota, wani ɗan ya je ya ɗauko ba a sani ba, ya dinga ganganci. Sau da yawa in an zo bikin sallah, a madadin murna da farin ciki sai dai a yi ta jimamin wane ya mutu, wane ya karye, wane ya yi kaza. Ina murnar sallar? Saboda haka iyaye, ku yi wa 'ya'yanku faɗa. Bari an yi amfani da wannan dama nuna wa mutane cewa mun samu wasu labarai na cewa wasu yara an aika rago a gidansu, sai aka ce 'ya'yan gidan su fito a je a gwada su, a kai su gun tela ya gwada su, a yi musu ɗinki. Aka zuba su a mota har yau. Ɗazu ake faɗa a nan. An faɗa a ina? Eh? A Facebook ko? To jama'a, da yake shi mumini kayyisun fatinun, mai kaifin basira ne, faɗakakke ne. Saboda haka idan ka ji abu mai cutarwa sai ka nisance shi. Saboda haka kowane uba, kowace uwa su yi wa yara gargaɗi na fita yawo. An kira yara a gidansu ma an sace su, bari an gansu a layi. In ma za a je gaida 'yan uwa da dangi da abokan arziki, a tabbatar da babba mai hankali ya raka su. Muna ji jama'a? Amma a sake 'ya'ya su yi ta yawo, to akwai kasada a ciki, tunda akwai miyagu waɗanda suke so su yi amfani da wannan dama su sace 'ya'ya ko kuma su lalata su. Allah kare mu. Ina ga da wannan nasiha nake fatan Allah ya ba mu iko na yin wannan sallah lafiya, ya ba mu iko na yin dukkan ibada da ake yi a irin wannan yanayi, mu samu ladan yin, kuma waɗanda ba su da shi Allah ya ba su iko. Wani ya ce, shin yanzu wanda ba shi da kuɗi a hannu zai iya ɗaukar bashi ya yi lahiya? Na ce eh, An yadda, amma da sharaɗin bashin kana da ranar biya, ma'ana kana da tsammanin cewa akwai kuɗin da zai zo maka ka biya, ya halatta. Irin mai karɓan albashi, lokacin bai yi ba, ko kuma lokacin ya yi amma har yanzu ba a biya ka ba, za ka iya ɗaukar bashi ka sayi abin lahiya, ka yi lahiya, kana nan a matsayin kayi sunna. Sannan in ka samu kuma ka biya. Sannan kuma kar wani ya kuskura ya ce shi ya riga ya hau ba zai sauka ba. Mata wasu in ba a yi musu wa'azi ba, sai ka ga an je an sayo ɗan bunsuru, ɗaukarsa za a yi, ba zai iya tafiya ba, sai a rungume shi a hannu. Wai me? Ta riga ta hau, ba za ta sauka ba. Jama'a, wanda Allah ya ɗora shi ya gode wa Allah. Idan Allah ya sauke ka, ka yadda. In ka ƙi yadda da abin da Allah ya hukunta, za ka faɗo. To da ka faɗo, ba gara ka sauka da kanka ba? Saboda haka wanda Allah ya bashi ya yi, in Allah bai hore ba a roƙi Allah. A je gun masu sai da kaji inda dama, inda dama a sayi gwargwadon yadda aka samu dama, a zo a yi abin da Allah ya hore, kuma a dogara da Allah. Allah taimake mu, ya karɓa mana ayyukanmu. Alhazanmu da suka tafi aikin hajji, Allah ya ba su damar yin aikin hajji karɓaɓɓe, mabruri, ya kuma karɓi addu'o'in da za su yi mana, za su yi wa kansu, su yi wa ƙasa, su yi wa shugabanninmu na addini da shugabanninmu na hukuma, da yi wa addu'a ga Najeriya fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu satar mutane, masu faɗan manoma da makiyaya, masu Boko Haram, masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk gaba ɗaya Allah shiryar da su. Idan ba masu shirya ba ne kuma, Allah ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhaji Ismaila.